Assalamu alaikum. A cikin Twitter wani malami ya yabi matasan Kano da kewayenta, ina fata cewa su 'yan Izala ne kuma sun fi yawa. To, a taƙaita, za mu taƙaita. Ni dai na san ubana, na san kakana, amma ni in ka ce mana Bakatsine, to amma dai mahimmanci dai zan zo unguwanmu. Unguwanmu kuma an san ubana. Mu duk dangin juna ne. To in ka ce kai ɗan Izala ne, alhamdulillahi. Shin menene ya fi muhimmanci? Kai dai musulmi ne, kuma wa kake bi? Ya wuce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Shin shi ne ya koya maka addini? Ko ko wane ne ita Izalai? Ina take lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To mun san dai cewa ita wannan kalma ana amfani da ita wajen gusar da ƙyama, najasa. To babban najasa wadda zan neme ka ka gaya mani yadda zan gusar da ita, ita ce yadda ake sallah. A sallah wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ta bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk ɗan Izala yana taƙama da littattafai guda biyu. Raddul Azhan na marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Gaskiya littafi ne wanda ba na yara ne ba, don sai kana da zurfin ilimi za ka gane abin da yake nufi. Na biyu, kuna taƙama da Muwaɗɗa ta Imam Malik. To, abin da nake cewa, Muwaɗɗa ta Imam Malik ina so ka karanta ta Larabci. Akwai ta sharhin Malam Sayuti wanda ya bayyana da Tanwir Hawalika, wato duk inda kake za ka ga haske. To abin da nake so ka yi amfani da hankalinka, kuma ku matasa akwai wanda ya physics, akwai wanda ya geography, to su ne za ka yi amfani da su wajen fahimtar lokutan sallah. To zan haɗa wato rikici tsakaninku. Akwai waɗanda ba su yi physics ba da geography, ko kuma sun yi geography ba su yi physics ba. To ku je ku karanta babinsa da wajen lokutan sallah. Akwai Tanwirul Hawalik wanda yake akwai na shahi 29, hadisi na 13. Ku je ku karanta. Ka yi amfani da geography da physics ka ga ma'anar lokacin sallar Juma'a. Shin wa za ka bi? Idan ka ce kai za ka bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to gaskiya ka saki, ba ruwanka da kai da wani wanda ce shi ɗan Izala ne. To shi Sayuɗi yana fahimta ne akan bayanin Imamu na Shafi'i. To sai ka karanta kuma sauran littattafai wanda aka rubuta, aka ce suna bin fahimtar Imamu na Shafi'i. Aka ce ba akwai bambanci tsakanin lokacin da su suka bayyana na sallar Juma'a da yadda Sayuɗi shi kuma ya bayyana. Shin akwai ƙarin bayani? To ka karanta bayanin na asar ɗin, na manta sunan malami.
Da kuma fiqhu na shi Imama na Shafi'i, za ka cewa baka sallar Juma'a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya maka. Don saboda haka ka nemi izala ta gaskiya. Assalamu alaikum.